Karɓe zukatansu masu imani. Lahum, in wannan wa'azin ya ratsa su ya shiga jikinsu, mashaw fihi, sai su zauna a cikin musulunci. Wa azlama alaihim, in kuma wannan duhu ya zo, walƙiyan ta tsaya, ƙamu, sai su tsaya a cikin kafircinsu da munafincinsu. To kaga nan an sifanta munafukai da cewa suna ba su tantance cewa su tsaya a munafincin da shakkansu. Yasa wasu malamai suke ganin wasu ɓangare ne na munafukai masu zaman kai, ɓangare na huɗu, maimakon da na muminai wanda aka yi bayanin ayoyi guda huɗu, da kuma kafirai wanda aka yi bayanin su a ayoyi guda uku, ayoyi guda biyu, sai kuma na munafukai imani ya zo sai su ji kamar ma da su tsaya a imani, amma in kuma wani an zo ana imani da sun shirya, in an zo annabi yana wa'azi yana karanta ayoyin Alkur'ani, da sun shirya sun kame cewa su ba za su yi imani ba, amma in wa'azin yayi wa'azi sai ya zama kamar yana fisge zukatansu don su zo su yi imani din. Saboda alkhatfu dama akhdhu shay'i bi sur'atin, shine ma'anar khatf da Larabci. Yasa al-Malik yake cewa wa khatafa shay'a bi ma'ana asra fi akhdhihi aw naqlihi mujtami'a. Khatafa shay'a bi ma'ana asra fi akhdhihi aw naqlihi. To a nan in an zo ana karanta musu wa'azin zai zamanto yana cikin walƙiyan in ta zo, ma'ana wa'azin da annabi yake karantawa kenan. In ta zo za ka ga tana Allah Allah wa'azi in yi wa'azi kamar ya fisgo su dawo imani. Shi yasa aka yi amfani da maddan khatifa a nan. Za ka ji a wani waje a sa Fatima Allah ya yi amfani da ita a matsayin yadda yake sako wannan walƙiyan ko tsawon da yake zuwa ya jefi aljanu, ya ce illa man khatifa al-khatfata. To shine jifa da ake da sauri da nauta da ake yi ma aljanu, shi ma ana kiran shi da wannan suna na khatf din. Yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi. To kaga nan ko ta zamanto amananta na farko da muka faɗa na walƙiya da tsawa, wanda kafirai da munafukai in sun shiga suna razana, suna jima kansu tsoro, kar idaniyan da aka bar musu na zahiri da kunnuwan da aka bar musu na zahiri su ɗin ma a ɗauke su zama sun yi biyu babu. Ko kuma fassara na biyu, in ka fassara ra'ad ɗin nan da barku a matsayin wa'azi da ake yi na gargaɗi ko bishara, to nan in an zo an yi wa'azi, nan ma za ka ji wa'azin in yi wa'azi kamar ya fisge zukatansu ya dawo da su imani. Shi yasa in ya haska mashau sai su yi tafiya. Wa iza azlama alaihim, in kuma duhun walƙiyan ta tsaya, azlama duhu ya zo, ƙamo, sai su tsaya a cikin munafincinsu da kafircinsu. Haka har yanzu za ka iya fassara wannan ayan da cewa haka suke a musulunci su munafukai. In lamari ya yi kyau, an je an yi jihadi, an zo raba ganima, za ka gansu suna nan suna gaban annabi, gaba gaba, sahun gaba gaba na muminai. To ka nan idza yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum, an zo maganar sallama na dukiya na kuɗi, to za ka gansu gaba gaba a sahun muminai. Wa idza azlama alaihim, in lokaci kuma jarraba ta shiga cikin lamarin muminai, sahabbai da annabi, ko a yaƙi ne suka je ba a ci nasara ba, za ka gani sun ja baya, ƙamo, ba sa sahun muminai. Ma'ana su dai in ta yi daɗi suna tare da muminai, in ta yi muni kuma za su koma asalin gidansu na gado na yayinsu na kafirai. Wannan ma ka ga wata fassara na uku kenan. Fassara na huɗu, cewa su wa'innan munafukan haka suke, in wani lamari ya ɓaci a wajensu suka ga cewa suna da gaskiya, nan da nan suke zuwa wajen annabi, sun san shine mai gaskiya, sai ya musu hukunci da gaskiya. Amma in sun san ba su da gaskiya, Hukuncin da Annabi zai yi ba zai dace da son ransu ba, sai su gudu su je wajen 'yan uwansu kafirai, wanda su ne Allah ya yi bayanin su cewa wa iza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum iza fariqun minhum mu'ridun. In an ce ku zo ku karɓi hukuncin da Annabi yake yi, ku karɓe shi dukkan shi, ko ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba, ku karɓe shi yanda ya zo daga wajen Annabi, tunda shi ne gaskiya. Iza fariqun, sai ga wasu daga cikin su munafukan, mu'riduna, suna juyawa da baya. Amma Allah ya ce kaga sun juya da baya saboda sun san ba su da gaskiya ne. Inda suna da gaskiya, wa in yakun lahumul haqqu yatu ilayhi muz'inina. In suka ga suna da gaskiya, ai ba makawa wajen Annabi suke zuwa, sun san shi ne kawai yake hukunci da gaskiya. Saboda hukuncin Annabi haka ake ɗaukan shi duka a haɗin shi yanda yake. Ko an maka wani karo ka ji daɗinsa, ka karɓe shi, daɗi kan daɗi kenan. In kuma an maka wani karo nan ma baka ji daɗi ba, ka sallama ma Allah, nan ne ka zama cikakken mumini, baka zama munafiki ba. Ko kuma fassara na biyar, cewa su munafukai su fa bautan da suke yi na karɓan musulunci bauta ne na maslaha. Da mutum ya shiga musulunci a cikinsu amma munafiki ne a zahiri, a baɗini in ya shiga ga ya samu kuɗi, in ya shiga ga ya samu kuɗi, sai ya ce yawwa, lallai na shigo wannan addinin da kafan dama, na shigo ta da bakan kafa. In kuma yana shigowa Allah ya jarrabe shi da talauci ko rashin lafiya, sai ya ce shi kan wannan wani irin addini ne malam, da fa kamun mu shigo lamarin nan muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza. Sai ta faɗi abubuwan da Allah ya bashi na dukiya kamun ya shigo musulunci, wanda su ne Allah ya ishara a kansu cewa wa minan nasi man ya'budullaha ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah. A cikin mutane akwai wa'inda man ya'budullaha, wanda yake bauta ma Allah ala harfin, a fuska ɗaya na maslaha, in asabahu khairun itma'anna bihi, in wani alheri na ni'imar ubangijinsa bayan ya shiga musulunci ya zo mai, itma'anna bihi, sai ya ji daɗi ya ce kaga a lallai addinin nan yana da alfalu, yana da albarka, daga shigowa kaga abin da na samu na albarka, na arziki da na iyalai da abubuwa da yawa. In kuma asabatu fitnatun, in wata fitina na jarraban Allah ta zo mai, in qalaba ala waje, sai ya juya yana wannan ai wannan irin addini ne haka, addini daga shigansa sai ka talauce, ko addini daga shigansa sai a ɗauke ma ɗanka, wanan ka ya mutu, wancan ka ta mutu, wannan wani irin addini ne? To duka wa'innan fassarori ana yi ma wannan ayan. Idza azlama alaihim qamu walau sha Allah, da Allah ya ga dama da lazaba bi sam'ihim, da ya tafiyar da kunnuwansu na zahirin ma, da ya tafiyar da su su zama ba sa ji a baɗini, ba sa ji a zahiri. A baya dama an gaya maka summun bukumun umyun fahum la yarji'una. A baɗini haka suke, bebaye ne, kurame ne, makafi ne. To wannan a baɗini, da Allah ya ga dama da la zahaba bi sam'ihim, da ya tafi da kunnan na zahirin ma, ya zamanto ba sa ji a zahiri, ba sa ji a baɗini. Sam'ihim wa absarihim, ya zama ya tafi da idanuwansu ma, yanda ba sa ji ba sa gani a baɗini, saboda an ce umyun, da sai ya zamanto a zahirin ma makafi ne, su zamanto makafi a duniya ba sa gani, makafi a baɗini, kuma a tashe su ranar tashin kiyaman ma a cikin makafi, wanda dama da kafiran da munafukan Allah ya ce duka zai tashi su ranar tashin kiyama da asalin sifansu ne na baɗinin da aka cire a duniya, kunnen baɗini da aka toshe da idaniyan baɗini da aka cire a duniya, za su tashi ranar tashin kiyama a matsayin makafin ne zahiran wa batinan. Shi yasa Allah ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summan. A duniya da muke ce musu summun bukmun umyun, suna musawa cewa gashi ne ina ji kana magana ina baka amsa, kuma ka ce ba na magana, ba na ji, ba na gani. To ranar tashin kiyama za su gani, na shuruhum, za mu tashe su mu tara su ala wujuhihim umyan, za a tashe su yanda a duniya suna takawa da kafa, ranar tashin kiyama kuma da fuska za su ringa takawa, suna zamantowa umyan makafi, wa bukman wa summan, bebaye kurame yanda suke a duniya. To a ranar tashin kiyama in a duniya an toshe baɗinin an bar musu zahiri, Ranar tashin kiyama da zahirin da baɗinin duka za a ɗauke, sai su zamanto haka suke a zahiri da baɗinin ma duka ba sa gani, ba sa ji, ba sa magana. Law sha Allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da ya ga dama da ya tafiyar da na zahirin ma, duk da ya ce dama fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay'in, wanda muka bar musu in kunnuwan ne, in idanuwan ne, in zukatan ne, da muka bar musu na zahirin ma, na zahirin ma bai amfane su ba, tunda bai tseratar da su azaban Allah ranar tashin kiyama ba. Bi sam'ihim wa absarihim, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kuduran Allah ba abin da yake gaza mata za ta yi. Allah yana da ikon yayi komi ko menene. Kudura dama ita tana da ta'alluki a wajen malaman tauhidi. Kudura wata sifa ce qadima qa'imatun bi zati ta'ala, wata sifa ce wanda ta yi ta'alluki da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda da ita ne yake halitta. Wato akwai sifofi guda huɗu da suke tafiya tare da junansu, sifofi ne na Allah wajibai kuma ƙadimai ne. Akwai al'ilmu da iradatu da ƙudratu, haka suke suna tafiya. Ubangiji yana da na farko tukunna sifatun nafsiyatu, da ita ake farawa, wanda ita ce alhayatu. Sai da rayuwa ne wa'innan sifofin za su zamanto sun samu madogara. To rayuwar Allah ba irin na mutane ba ne wai da wanda suke rayuwa da ruhi. Shi rayuwar Allah ba irin na mutane ba ne. Ku ne kuke da rayuwa da ruhi, har ya zama maddan ma ba kwa iya magana da ita, da rayuwan da ruwa duka sun an yi ishtikakin su da juna, saboda babu rayuwa in babu ruhi ku a wajen ku. Amma na Allah ba haka ba ne. Haka kuma akwai al'ilmu, sanin Allah wani ilimi ne wanda ƙadimi ne, wanda sifa ce na inkishafi. Duk wani abin da ya kamata a san shi zai yi inkishafi ya bayyana ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ba iktisabi ba ne, ba a sifanta shi da cewa ilimin shi lalura ne. Yanda kasancewa babba ya fi ƙarami, kaga wannan ba wani aji ne na boko ko na islamiyya aka koya maka ba. Malamai suna kiran wannan al'ilmu daruri. Akwai kuma abubuwan da sai ka shiga makaranta, in na addini ne a islamiyya, in na boko ne kuma a makarantar bokon. To shi ake kiran shi ilimi iktisabi, wanda koyansa ake, ba kamar na farko ba. Kasancewa babanka ya girme ka, ai ba sai ka shiga aji ya ka san wannan ba. Ilimi ne na lalura wanda a jikin ɗan adam yake, ba sai ya koya ba. To shi ilimin Allah ba a kiran shi da suna daruri ko kasbi, daban yake da ilimin makhluqat. Haka har yanzu mu ɗan adam ilimomin mu duka ya rataye ne da hawas ɗinmu, da ta nan muke samun ilimi, ta wajen gani da ji da taɓawa da sansanawa. Ta nan ne alhawasul khams, ta nan ne mafi yawanci ilimomin mu suke zuwa. Amma shi kuma Ubangiji jinsa da ganinsa da iliminsa duk ba da gaɓoɓi ba ne. Shi yasa ya gaya maka a wani waje cewa iliminsa fa bai da iyaka. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru. Inda za a mai da duniya ta zama dukkan ta teku, a ɗebo wala anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamuddu min ba'di sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullahi. A ɗauko kuma itace da tsire na duniya duk a feke su su zama alƙaluma. In za aka yi haka, ana ɗaukar alƙaluma na bishiyoyi ana rubuta ilimin Allah, da sai dai wayannan kogunan su ƙare, alƙaluma na bishiyoyi da aka feƙe su ma su zama sun ƙoƙe sun ƙare, amma ilimin Allah bai ƙare ba, saboda ƙadimi ne, bai da iyaka. Amma kuma bishiyoyi da koguna halittu ne waɗanda suke da farko suke da ƙarshe, kaga ba za su yi daidai da ilimin Allah wanda bai da farko bai da ƙarshe ba. To kaga sifa na biyu kenan bayan alhayatu, sai kuma al'iradatu. Irada shine sifa na Ubangiji wanda da shi ne yake ganin dama ya yi abu. Shi yasa zaka ji ana cewa komi sai Allah ya ga dama, wato na wannan aikin, wannan ofis ɗin irada ɗin kenan. Shine fa'alun lima yuridu, mai yin duk abin da ya ga dama ne, saboda yana da wannan sifa qadima qa'imatun bi zatihi ta'ala, wa sifa ce wanda ba ta da farko ba ta da ƙarshe, wanda da ita ne Ubangiji yake zartar da ganin daman me za a yi me ba za a yi ba. Shine za ka ji an ce fa'alun lima yurid, za ka ji an ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah, wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Sai Allah ya ga dama tukunna abu yake yiwuwa.
Saboda ganin daman yana komawa ne ga wannan sifa na irada ɗin. To sai kuma sifa na huɗu na ƙudura. Ita duk abin da in Allah ya ga daman abu, to ofis ɗin ƙudura ake kaiwa, ita ne nata zartarwa ne. Saboda a nan ne Ubangiji yake ake ba ma ƙudura dama, muna son kaza, ga irada. Allah yake cewa wani waje, innama amruhu iza arada. Sai irada ta fitar da cewa ga abin da Ubangiji ya ga daman yi, sai a ce lahu kun fayakun, sai a tsallakar da shi wajen babin ƙudura. Ita kuma nata zartarwa ne kawai. Shi yasa ana aka ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Amma ƙudura tana ta'alluki ne da mumkinat a cikin abubuwan da abubuwa gaba ɗayansu almawjudat. Malamai suna kasa su gida uku ne. Akwai wajibul wujudi, abin da dole ba makawa, hankali ba zai taɓa karɓa a ce babu shi ba, shine samuwan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ba yanda za a yi hankali ya kawo ma kansa cewa babu Allah. In dai ka ga hankalin wani ya ba shi cewa babu Allah, to ya ajiye hankalin ne yi amfani da wani abu daban, ko al'ada, ko abin da iyayen shi ya ga suna yi. Amma in dai ya yi amfani da hankalin shi, za ta isar mai cewa dole akwai Allah. Ga wajibul wujudi kenan. Akwai kuma mustahilul wujudi, abin da ba yanda za a yi a hankalce ya zama akwai shi, shine zamantowan Ubangiji ya zama yana da abokin tarayya. Hankali ba zai karɓi haka ba, saboda ka kaddara Ubangiji yana da abokin tarayya, wannan abokin tarayya ya ce yana so a halicce ka kai Muhammadu, ko kai wani Zaidu, ko kai wani Amru. Shi kuma ɗayan ya ce a ba na so ni kuma a halicce shi. To kaga fafatawa za a yi akan samuwanka ko rashinka. To kaga dai dole ɗaya ya yi rinjaye. To wanda ya yi rinjayen nan shine zai zamanto asalin Ubangiji, saboda kaga ƙuduran shi bata gaza ba, wancan kuma ƙuduran shi ta gaza. To haka aqlan mustahili ne aqlan ya zamanto Ubangiji yana da abokin tarayya ko mata ko ɗa, duka wannan mustahilul wujudi ne, ba zai yiwu a same shi ba. Sai kuma na uku a cikin taqsimin mawjudat su ne almumkinat, abubuwan da mumkin ne samuwan shi. Wato a cikin abubuwa akwai wanda zai yiwu a same su, zai yiwu ba za a same su ba. Kamar samuwanka, baka da wani kiman da za a ce wai dole a same ka ko dole ba za a same ka ba. Zai yiwu a same ka yadda Allah ya ga dama yanzu ga kana, zai yiwu kuma ba a same ka ba da Allah bai ga dama din ba. To kai mumkini ne, samuwanka da rashinsa ya zama ya yi daidai da daidai, sai Allah ya rinjayar da samuwan akan rashi. To kaga nan malamai sun ce alƙudratu, ita sifan Allah na hudun nan na ƙudura, la tata'allaqu illa bil mumkinati, ba ta rataya da wa'innan abubuwa na kashi uku da aka yin, sai dai a babin mumkini, abin da zai yi ya samu, zai yi ba zai samu ba, da shi ne yake ratayuwa da shi. Shi yasa in an ce to in dai da gaske Allah yana da ƙudura, to zai iya kashe kansa kenan. Kaga zamantowan babu Allah kaga mustahili ne, to ƙudura ba ta ta'alluki da wannan. Ko kuma a'a, in yana da ƙudura ai zai iya yi ma kanshi mata, zai iya yi ma kanshi ɗa, ko kuma zai iya yi ma kanshi abokin tarayya. Sai a ce ai maganan ma kuskure ne, saboda alqudratu la tata'allaqu illa bil mumkinat, ƙudura ba ta ta'alluki sai da mumkin. Shi kuma wannan abin da kace ƙudura ta yin mustahili ne. Ko kuma a'a, wannan abin da kace din i'damin wani abu ne wajibul wujud wanda la yaqbalu al-adama, la yaqbalu al-adama, baya karɓan ya zama babu shi, kai kuma kana kiran kudura ta zo ta kau da shi. To inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah yana da ikon yayi duk abin da ya ga dama. An bi asbabi wajen yin sa ko ba a bi ba, ya rage ga Allah. Asbab dama su kansu halittu ne wanda Allah ya yi su. In ya ga dama abu ya yi ta hanyar asbab, cewa sai an yi kaza za a samu kaza, zai yi. In kuma bai ga dama ba, za a yi shi haka kawai ba tare da asbabin ba. Kaga ya yi Adamu ba tare da wasu asbab ba, kawai hahaɗawa aka yi, aka busa mai rai ya zama halitta, har ya ta hayayyafa ya haifi yara. Yaran kuma da aka yi su, sai ya zamanto sharaɗi ne sai an sadu da namiji da ta mace, ɗayansu yana aihuwa, ɗayan ma yana aihuwa, sharaɗi ya cika sannan a iya samun aihuwa. Kaga bin asbab kenan. Namiji shi kaɗai ba zai yiwu ba ya aihu, ta mace ita ma ita kaɗai haka, a yanda aka tsara adatan wajen ajiye asbab tare da musabbibat ɗinsu. Amma kuma haka Allah ya ga dama ya yi Adamu, kaga ba asbab. Haka yi Annabi Isa ta wajen Maryamu ba baba, wanda da a ƙa'ida ai sai sun haɗu ne za a iya samun natijan aihuwan. To haka ala kulli shay'in, ƙuduran Allah ba abin da yake Hana ta yin wani abu saboda cikakkiya ce. Dama aikinta shine takhsisul mumkinat bi ba'd ma yajuzu alaiha, takhassasa mumkinat, a babin mumkin take aiki, abinda zai yi a same shi, zai yi ba za a same shi ba, nan kudura take aiki. Shi yasa Laqani yake cewa wa qudratun bi mumkinin ta'allaqat bila tanahi ma bihi ta'allaqat, qudra la tata'allaqu illa bil mumkinat. Ala kulli shay'in qadir, akan komai Ubangiji yana da iko zai yi shi, ba abin da yake gagaran shi. Inna Allah, Ubangiji, ala kulli shay'in qadir.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yanzu Ubangiji bayan yayi jawabi akan muminai wanda aka fara da su, yayi bayani kuma akan kafirai wanda aka zamanto an yi bayanin su na biyu, aka zo aka yi bayani akan munafikai. Yanzu Allah yana kiran halittu dukkansu da cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗayanku, ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Ubangijinku fa shine allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, ya halicci babanku Adamu da ruwa da taɓo, ya busa mai rai, ya halicce ku ku kuma ta hanyar iyayenku mata da iyayenku maza. Allazi khalaqakum wallazina min qablikum, ya halicci halittun da suka riga ku na cikin jinsin ku na mutane kenan, ko na cikin jinsin aljanu, duk Allah ne. Haka jinsin mala'ika, duk wani halitta da ka gani, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ya halicce shi. Allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna, wataƙil za ku ji tsoron Allah in kun lura kan halittu, kun kalli yadda Allah ya halicci halittun da suka riga ku, wanda kuma shi ne ya halicce ku. Ubudu, ku bauta mai, kar ku saka shirka a cikin bautanku. Duk da wannan kiran yawanci yana zuwa ne a surori madaniya, wanda dama wannan suran ita kanta madaniya ne, amma Alƙur'ani kullum, musamman a wayinda surorin da suka sauka a Makka ko wanda suka sauka kamun hijira, yana yawan tattaunawa akan manya-manyan abubuwa guda uku wanda kafiran Makka suke mamaki a kansa. Kaga na farko, kafiran Makka abin da aka yi ta jayayya suna musu da Annabi a kai shine kaɗaituwan Allah, zamantowa Allah shi kaɗai ne. Wannan yana daga cikin abubuwan da kafiran Makka suka yi ta musu a kai, saboda Makka a lokacin ita kaɗanta gumakan da ake bauta musu sun fi 300 da wani abu, wanda kowa za a iya cewa ba zai rasa gunki ɗaya, ba zai rasa mabiyansa zama 10 ba ne, kowane gunki yana da mabiyansa. To shi yasa da aka zo aka ce musu su bauta ma Allah shi kaɗansa, sai suke mamaki, suna ce ma Annabi: a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujabun. Muhammadu yanzu dukkan gumakan nan, dukkan abubuwan bauta ya mai da su yanzu a cikin mutum ɗaya, Allah guda ɗaya ne shi kaɗai za a bauta ma, lallai wannan abun mamaki ne. Kaga wannan magana kenan akan wahdaniyan Allah, zamantowan Allah shi kaɗai, abubuwan da aka yi ta jayayya kenan da su kafiran Makka. Kaga na biyu, an yi jayayya da su kuma akan wato manzantakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don su ƙuru-ƙuru suke gaya ma Annabi cewa kai fa ba annabi ba ne, ya za a yi Allah ya turo ka? Allah ya rasa wanda zai turo a duk duniyan nan, duk Makka, sai ya rasa wanda zai turo mana sai maraya Abu Talib, wannan wanda bai da kowa, maraya ne ma, a wajen bakwansa ya tashi. Allah in yana so ya turo kan, ai ga manyan gari nan, ga masu daraja, masu kima, me yasa ba zai turo a cikinsu ba? A wani waje kuma suna cewa a ai da yana so da ya turo mala'iku, amma dai musun su duka akan Annabi ne, cewa shi ba annabi ba ne. In kuma ana so da an turo wani mai daraja, haka in ana so kuma da an turo mala'ika, musu dai da jayayya suke. Shi yasa zaka ji suna cewa wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. Kafirai suna kallon Annabi kuru-kuru suna gaya mai lasta mursala, kai ba manzo ba ne, Allah bai turo ka ba. Allah ya ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa shaida cewa kai manzonsa ne. Muhammadun Rasulullahi, Annabi sa ai manzon Allah ne, ko sun Musa, ko sun Musa, duk zuriyansu, duk duniya in za ta Musa, to Allah kan shi ya isa shaida cewa kai annabin Allah ne.
To kaga wa'innan abubuwa guda biyu da na ukunsu kuma shine inkarin ba, cewa in an mutu fa ba maganan a tashi. Ya za a yi a tashi mutane bayan sun mutu? Ai ba zai yi ba. Shi yasa za ka ji ayoyi da yawa na Makkiya wa'inda aka saukar da su kamun hijira suna magana akan wannan masail guda uku. Ka dai ji bayanin su akan wato wahdaniyar Allah, yanda suke faɗi cewa ba zai yiwu ba, abin da mamaki a ce duk duniya wai halittun nan duka ubangijinsu guda ɗaya ne, to ya zai biya musu bukatu? Mu ma yanzu Makka gumaka 300 da kaza, bukatunmu ka ga yawanci ba a biya ba, ina ga kuma an yi layi a wajen abun bauta guda ɗaya? To musun da suke yi kenan. Haka annabi ma suna ƙaryatawa, suna musu, suna cewa lasta mursalan, kai ba manzo ba ne. To kuma haka ta san mutane bayan sun mutu suna ce ma annabi cewa haka ba zai yiwu ba, ba zai yiwu mutum in an tashe shi in ya mutu. Shi yasa Allah ya yi ishara haka a suratu Yasin, ya ce awalam yara linsanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa. Uku shine na basi, a tashi mutane bayan sun mutu. Za ga sun zo gaban annabi suna cewa man yuhyi al-izama wa hiya ramim, kalla wannan kashin yanda ya zama gari, kuma wai ka ringa raina mana wayo kana cewa wai Allah zai tashi wannan mai wannan kashin ya tashe shi ya zama da ransa. Man yuhyi wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu, ya manta yanda shi aka halicce shi, yana ta buga ma Allah misali, wa huwa khasimun, yana jayayya, yana musu, yana cewa man yuhyi al-izama wa hiya ramim. To kaga haka suke, sai zamanto abubuwan da suka sauƙaƙa mun hijira duka wa'innan amsoshi take bayarwa akan kaɗaituwan Allah da kuma akan annabtan annabi da kuma tabbatar da cewa in an mutu fa Allah zai tashi matattu. Yayi ta buga musu misali kala-kala akan haka. Zaka je Allah yana ce musu kai qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Ku da kuke mutane kuna da nama da ƙashi da jini, ku zamanto in kuna so kar a tashe ku, in kun ga dama kuna ganin za ku gagara, ku zama duwatsu ma in kun ga dama. Hijaratan aw hadidan, ko ku zama bakin ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko duk wata halitta da kuke gani tana da girma a ranku, ku zama ita ku gani in Allah bai tashe ku ranar tashin kiyama ba. Allah zai tashi mutane ranar tashin kiyama bayan sun mutu. Bala, Allah ya ce lallai haka ne za mu tashe shi. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Lallai Allah zai tashe su. To shi yasa zaka ga Alqur'ani yawanci suwarorin shi da suka sauƙaƙa mun hijira, wato Makkiya kenan, a wayannan masail din suke tattaunawa suna warwarewa. Duk da wannan a Madina ne, amma har yanzu tana magana, wato bayan hijira aka sauke wannan sura, tana magana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗayan ku, ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shine ya halicci wa'inda suka riga ku na cikin jinsin ku na mutane ko cikin jinsin aljanu ko cikin jinsin mala'iku. Duk wani halitta da ka gani Ubangiji ne ya halicce ta. Allazina min qablikum la'allakum tattaquna, in kun bauta ma Allah za ku samu tsoron Allah, la'allakum tattaquna.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل به من الثمرات رزقا لكم ولا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ubangiji ya ce har yanzu dai ba ku kaɗai ya halitta ba, shi ne har yanzu Ubangijinku wanda ya sanya muku as-sama, ya sanya sama ta zamanto muku rufi ne a kanku kamar rufin gida, ya saka muku kuma al'arda, ƙasa ta zama firashin shimfiɗaɗɗiya, kuna taka ta kuna zuwa duk inda kuke so.
Ja'ala lakum al-arda firashan, ya saka muku ƙasa ta zamanto shimfiɗa gare ku, wanda ita kuke takawa kuke duka hidimominku. Was-sama'a, kuma ya sanya muku sama ta zamanto bina'an, wani rufi ne wanda yake lulluɓe ku. Was-sama'a bina'a wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Haka kuma har yanzu Ubangiji daga cikin wannan saman ne yake saukar muku da ruwa. Anzala minas sama'i ma'an, yake saukar muku da ruwan sama. Fa akhraja bihi, in wannan ruwan ta fito ta sauko daga sama, sai ta bugi ƙasa, sai ƙasa ita kuma ta fitar da tsire-tsire. Samarati rizqan lakum. Anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi, ruwan na saukowa nan da nan sai ya zama sababin fitan tsire daga ƙasa. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, abin da ya fito daga ƙasan nan na tsire zai zamanto muku abinci ne gare ku, zai zamanto abinci ne kuma ga dabbobinku. Akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. To kun ji dai fa ni'imomin da Allah ya muku, duk abin da aka ambata ɗin nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ya muku. To fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya ma Allah andadan, jam'u niddin, abokin tarayya, wa antum ta'lamuna, kuna sane kuma cewa wannan abokin tarayyan baya halitta, baya taimaka muku, baya ba ku arziki, baya saukar da ruwan sama. Wa antum ta'lamuna, kuna sane, kar ku saka ma Allah abokin tarayya ku bauta ma wani. Ubangiji kullum har yanzu a wannan ayoyin ishara da yake yi ma kafiran Makka cewa shi fa shi ɗin shi ne yake yin komi, ba wani wanda yake taya shi ko yake taimaka mai wanda zai zama aboki ne na tarayyansa wajen yin wannan abubuwa. Da ya ce shi ya muku ni'ima na ƙasa, Allah ya sanya muku al'arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Shi ya saka muku ƙasa ta zama horarriya, kuke tafiya a kanta kuma kuke cin arzikinta. In ya saukar muku da ruwa daga sama, Allah yana cewa dama wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna. Komai a cikin halittar mu, in ji Allah, muna yin shi ne biyu, namiji da ta mace. To haka halittar sama da ƙasa su ma a matsayin namiji ne da ta mace. In sama a matsayinta na namiji, in ta fitar da ruwa zai zo ya bugi ƙasa, ita kuma ƙasa ta mace ne sai ta fitar da tsire, kamar yadda namiji da ta mace suke a saduwa sai ya zama sun samu natijan aihuwa. Haka ruwan sama yake zuwa ya bugi ƙasa, in ya buga cikin ikon Allah sai kaga ƙasa ta fitar da tsire, za ga ta fitar da tsire wanda wannan tsiron zai zamanto arziki ne na mutane. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. To kuma har yanzu a cikin wannan Allah yana buga ma kafiran Makka misali ne da cewa ku kalli ƙasa mana ku ga yadda na yi da ita. Ruwa fa aka sake daga sama, amma kuma gashi nan tsire ya fito. In tsiren nan ya fito kuna girbe shi ku ci. In kun ci kuma haka wannan gawan da kuka girbe din shi za ku ƙara shukawa wata shekara, ruwa ya ƙara dukan shi, kaga da yana gawa yanzu ya zama mai rai har ya fitar da 'ya'ya, ya fitar da tsire. To wanda yake kallon haka ai bai kamata ya musa cewa Allah yana tada matattu ba. Allah zai tada mutane ranar tashin kiyama bayan busa ƙaho da Israfilu zai yi. Busawan farko duk wani mai rai zai mutu. In ya mutu busawan farko kenan. Busawa na biyu kuma in ya busa duk wani gawa da ya mutu zai tashi. Wa yawma yunfakhu fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna. Ranar tashin kiyama haka in Israfilu kamun a mutu zai busa, kowa zai mutu. Busawa na biyu kuma zai busa, kowa zai tashi. Wa jama'nahum jama'a, tara mutane a wani fili, saffan saffan, sahu bayan sahu. Haka kuna ganin wa'innan abubuwan da yake faruwa da tsire-tsiren da kuke ci yanzu, abin da kuke ci yanzu na abinci, ai gawawwakin wancan shekaran ne kuke ci yanzu. Tunda Allah ya iya muku haka a fili, kuna ga cewa ku za ku gagara ne? Afa'ayina bil khalqil awwali, na kuna ga cewa na farko bai gagare mu ba ma mun halicce ku, sai tada ku ne zai ba mu wahala? A'a, ai shi Huwa alayya hayyinun, ya ma fi sauƙi a tashi mutum akan a halicce shi tun farko. Halittar farko ma bata ba ma Allah wuya ba, sai tada ta bayan mutuwa ne zai wahalar da shi. To kuna dai gani, wala tajalu lillahi andada, kar ku sanya ma Allah nid, wato abokin tarayya, sai aka jijjame shi aka ce andada. To a nan malamanmu sun saba fassara mana da shirka. Ma'anan shirka shine ka saka ma Allah abokin tarayya wajen ibada, ka ɗauke shi a matsayin wanda kake bauta ma. Wala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Lokaci yayi, gobe insha Allah za mu tashi akan bayanin nau'o'i na shirka guda uku, wanda shayannan mu suna gaya mana akwai ashirkul khafiyu, akwai ashirkul jaliyu, akwai ashirkul akhfa. Gobe akan shi za a tashi insha Allah. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka mashayinanmu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Allah ya saka mashayananmu da alheri. Wanda suka rasu Allah ya ji kansu da rama, wanda suka saura da ransu Allah ya saka musu da alheri, ya ja rayuwansu, ya ƙara musu lafiya, albarka annabi. Mu kuma da muke cikin fitintunu a wannan ƙasa namu, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kare mana ƙasanmu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Duk wanda yake da hannu a fitinan da Najeriya take ciki, Allah ya kau da shi, albarka annabi. Allah ya mai da sa hannun shi a fitinan kansa da iyalansa. Allah ya gyara mana ƙasanmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, albarka annabi. Wanda suke ɗaure a cikin mutanenmu na gari, Allah ya ‘yanta su, ya sake su, albarka annabi. Allah ya hayya mana asbabi na tamakkuni. Allah ya ba mu marasa lafiyan mu lafiya, talakawan mu Allah ya arzurta su, albarka annabi. Allah ya kawo mana sauƙi a cikin lamarin mu duka. Wannan wata mai albarka, Allah ya ba mu albarkan cikinta. Alkur'ani da aka saukar a wannan watan, Allah ya ba mu albarkacin shi. Wannan dare mai albarka da wannan wata ta kunsa na Lailatul Qadri, Allah ya sada mu da ita da alheri, albarka annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fatiha da salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.